بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، يا مسلمين، السلام عليكم. Yau Laraba 3 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina tara 1445 daidai, wanda a iya cewa ya zo daidai da 13 ga watan uku 2024 miladiya. Allah shi ne mafi sani. A yau za mu ci gaba da tafsirin Qur'an Azim a wannan masallaci mai albarka da yake Prince of Princess Estate a nan garin Abuja. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya ba mu dace. Idan ba manta ba, mun shiga sabuwar sura wannan shekara, Suratu Ali Imran. Suratu Ali Imran, mun tsaya aya ta 6, za mu tashi aya ta 7. Aya ta 6 tana magana kan Allah tabaraka ta'ala shi ne yake sawwara ko yake jujjuya ku a cikin mahaifa yadda ya so. Kuna ɗigon maniyyi, ku koma tsoka, ku koma gudan jini, da koma tsoka, ku koma ainihin ƙashi da fata da sauransu. Kuma Allah kaɗai ya san me zai halitta, shin namiji zai halitta ko mace zai halitta, sannan shin za ta rayu ko ba za ta rayu ba, sannan kuma menene ajalinta, iyakar lokacin da aka ɗiban mata, shin tana da rabo mai yawa duniya da lahira ko ba ta da rabo duniya da lahira. Allah tabaraka ta'ala shi ya san waɗannan duka. Wannan yana sai nuna mana ikonsa da ƙudurarsa da akwai abin da bai sanar da kowa ba. Jiya mun karanta ayat da Allah tabaraka ta'ala yake cewa shi kaɗai ya san wasu abubuwa guda biyar. Guda biyar. Shi ya san yaushe zai saukar da ruwa, yaushe zai yi wani abu, ba wanda ya san me zai faru gobe. An gane ko? Inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Da Allah ne ya san waɗannan guda biyar. Ba wanda ya sai sani. An fahimci wannan? Kuma ya gaya mana cewa ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum. In kuna shakkar tashin kiyama, ku sani fa mu muka halice ku. Mu muka halice ku, fa inna khalaqnakum min turabin. Karon farko da turbaya, thumma daga baya muka komar da halittar ku min nutfa, daga ɗigon maniyyi, thumma min alaqa, thumma min mudga mukhallaqatin wa ghayr mukhallaqa, wacce za a halitta da wacce ma ba za a halitta ba. Allah kaɗai ya sani. Wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma, wanda ko muke so mu tabbatar da shi a cikin mahaifa zuwa wani lokaci har a haife shi, har ya rayuwar shi, har ya kare. Allah ne ya san wannan kawai. Ci gaba da nan sai Allah ya ce huwa allazi anzala alayka alkitaba. Aya ta 7, Allah shine wanda ya saukar maka da littafi. Wani littafi ake nufi? Alqur'ani. Allah shine ya saukar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama alqur'ani. Wannan yana ƙara tabbatar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cewar shine annabin da Allah ya zaɓa ɗin nan. Kuma ba mafarki yake yi ba kawai an saukar mai da Annabawa ba wai wasu mutane ne na daban ba, subhanallah. Malam Ibn Taymiyyah ga wannan magana cikin littafinsa Al-Farq Bayna Awliya Ar-Rahman wa Awliya Shaytan, bambancin waliyan Allah na ƙwarai da kuma waliyan shaytan. Akwai wanda suke cewa annabawa ba wasu mutane ne na daban, masu ƙwaƙwalwa ne kawai da za su tsaya su yi dogon nazari, su yi dogon tsinkaya, sai ce abu kaza zai faru, kuma sai abu ya faru. Ƙarya suke yi, annabawa wahayi ake musu. Wannan ayar dalili ce akan cewar Allah yana yi wa annabawansa wahayi. Huwa alladhi anzala alayka alkitaba, Allah shine wannan wanda ya saukar maka da littafi. Ba wai kawai dogon tunani ba ya tashi da safe ce ga Qur'ani ku karanta. Allah tabaraka ta'ala ce minhu ayatun muhkamat. A cikin Qur'ani na akwai ayoyi muhkamatun waɗanda suke a fili ƙarara, babu iskali wajen fahimtar su. Allah tabaraka ta'ala ce waɗannan ɗin nan su ne ma mafi yawa, hunna ummul kitab, su ne mafi yawa Qur'ani. Shi yasa za mu ga wanda ba musulmi ba zai iya ɗaukan Qur'ani ya karanta har ya imani, karatu kawai. Saboda me? Ayoyin Qur'ani waɗanda suke a ƙarara su suka fi yawa a cikin Alƙur'ani. An fahimci wannan? Akwai wani bawan Allah ya ce ya ɗauki Alƙur'ani ya duba, sai ji Ƙur'ani ya ce alif lam mim zalikal kitab, wancan littafin la raiba fihi, babu shakka a cikinsa. A to ai kowa san wannan. Sai ce a yaya wannan littafin zai ce mun babu shakka a cikin shi, ya banni ni in gano mana ba shakkan sai in faɗi. Ashe ya gane abin da ake cewa. Ya ci gaba da karatu Alƙur'ani, ya ce har da ya zo Suratul Ikhlas sai ya ji kawai ya musulunta. Allah ce kul, ka ce sai huwa Allahu ahad, Allah ɗaya ne. Sai ce sai ji bakin shi na cewa Allah ɗaya ne, Allahu samad, Allahu samad, Allah shine wanda bai da buƙatar komai a wajen kowa, kowa yana da buƙatar komai a wajensa. Ashe Qur'ani ya yi magana da shi, kuma shi ya gane maganar Qur'ani. Allah tabaraka ta'ala ce minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab. Su ne mafi yawan littafi, shi sa ake samu a ta musulunta. Qur'ani mu'jizar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce khalida, mu'jizar da za ta dawwama har kiyama. Amma sai Allah ce wa ukharu mutashabihat, akwai wasu kuma kaɗan kenan waɗanda ba su da yawa, mutashabihat suna da ƴan rikitarwa, wato wani ɓangaren ya yi kama da wani ɓangaren na wajen hukunci, wani ɓangaren ya yi kama da wani ɓangaren na wajen tilawa. An fahimci wannan? Mahaddata za su san wannan. Wani ɓangaren ya yi kama da wani ɓangaren, sai ga mutum dai ba ya tsaya ya nutsu ba, yana rikicewa. To akwai su kaɗan a cikin Alƙur'ani. Kenan a cikin Alƙur'ani akwai abin da kowa ya san shi, ayatun muhkamatun hunna ummul kitab. Akwai abin da kaɗan ne daga cikin al'umma suka san shi, kuma wannan Allah da ya ce wa ukhar mutashabihat, za mu ji cewa warasikhuna fil ilm su ne suka san wannan. Akwai abin da Allah tabaraka ta'ala ne kawai ya san ma'anarsa a cikin Alƙur'ani. Kamar yadda mun karanta farkon wannan sura Alif Lam Mim, malamai suka ce Allahu a'lamu bi muradihi min dhalik, Allah shi yafi kowa sanin abin da yake nufi da wannan. To ashe a cikin Alƙur'ani akwai wasu haruffa ko wasu kalmomi wanda Allah tabaraka ta'ala ya bar wa kansa sani.
Sai Allah ya ce fa ammal ladina fi qulubihim zaygun. To akwai mutanen da su kuma akwai karkata a cikin zukatansu, suna neman illa da za su jingina wa Qur'ani, suna neman wani abu a cikin Alƙur'ani da za su sa wa mutane shakka, suna laluba. Waɗanda ba musulmi ba suke yin wannan. Akwai wata ƙungiya ta Kiristoci da suke ce mata wai ba zata. Wannan ba zatar akan kai su har Misra, Egypt, su je su koyi larabci inda za su fassara Ƙur'ani, a nuna musu wurare lunguna-lunguna cikin Alƙur'ani da za su iya rikitar da waɗanda ba su yi karatu ba, su dawo su ci gaba da rikitar da mutane. Da asuba wanda yake tura mun wani video clip, an nuno su sun je Niger, sun mai da wasu Kiristoci, har da ɗaura rawani irin na mutanen ainihin Niger ɗin nan da sauransu, buzaye. Yanzu sun fara tsallakawa kenan ƙasashen ƙetare. To za ga fayattabi'una ma tashabaha minhu, za su yi ta ƙoƙarin bibiyan abin da suke ganin zai iya rikitar da wanda bai karatu ba. Wani yake cewa ai suna cewa fawailul lil musallin, Allah ya ce azaba ta tabbata ga masallata masu sallah, sai su tsaya. Amma aya tana da ainihin ci gabanta, alladhina hum an salatihim sahun. To idan suka shiga ƙauyuka sai su riƙa ce ma musulmi a ƙauye, me yasa kuke sallah bayan Allah ya ce zai muku azaba? Sai ce a'a, subhanallah, ya Allah zai mana azaba muna sallah? Sai su nuna musu gashi nan Allah ya ce fawailul lil musallin. Shi yasa shi manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai su ce manzon ku aka ce mishi ya daina sallah, wa aqimis salata, ka tsaye da sallah, ka tsaye da, wato ka daina yi. Haka suke. Sai ka ga wanda ba su yi karatu ba suna cewa to ai su ba su sani ba ne. Sai su shi yasa ku zo Yesu Almasihu zai cece ku. Shi ke da su dulmiyar da su. Subhanallah. Fa amma alladhina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitna, don neman fitina, don neman hatsaniya. Akwai wanda suka ce ba za su ba da zakka ba saboda manzon Allah ya rasu. Me yasa? Suka ce ai Allah cewa ya khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Khudh, ana magana da mutum ɗaya ne, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Karbi daga cikin dukiyarsu ka karɓi zakka. To manzo Allah ya rasu, to kuma waye zai zo kuma ya ce shine manzon Allah zai karɓa? Abubakar na Siddiq yake cewa na rantse da Allah, da ashe suna baiwa manzon Allah ainafan dan taure, wallahi in suka hana ni sai na yaƙe su. Umar dan Khattab yake cewa ya khalifatul rasul, ya kai khalifa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah fa ya ce an haramta mishi, umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illallah, fa idza fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum wa hisabuhum ala Allah. An umarce ni da in yaƙi mutane har sai sun ce la ilaha illallah. Idan suka faɗi haka sun kare rayukansu da dukiyoyinsu, hisabinsu na wajen Allah. To waɗannan sun ce la ilaha illallah, suna sallah tare da mu, kawai yanzu sun ce ba za su ba da zakka ba ne, sai kuma mu yaƙe su. Ya ce ban gushe ba ina jayayya da Abubakar Siddiq har Allah tabaraka ta'ala ya sanar da ni, ya nuna min cewa lalle Abubakar yana kan gaskiya. Abun nufi shine an samu wasu daga cikin al'ummar musulmi bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce ba za su ba da zakka ba, farilla shi shige daga cikin shika-shikan musulunci. Saboda me? Sun yi amfani da wata fassara, suka ce su akan wannan fassara suka tsaya. Allah ce ka karɓa, suka ce wanda aka ce karɓa kuma baya nan, saboda haka nan ba zakka ta faɗi. Ibtigha alfitnata wa ibtigha ta'wili, suna neman ta'wili su canza ma'anar abin da Allah tabaraka ta'ala yake nufi. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, ba wanda ya san haƙiƙanin fassara sai Allah.
Shi akwai abin da Allah kaɗai ya fi sanin kowa fassararsa a Qur'ani. Akwai abin da yake ayatun muhkamatun hunna Ummul kitab a Qur'ani. Akwai kuma irin wannan ma tashabaha. An gane ko? Sai Allah ce warasikhuna fil ilm. Manyan malamai da suka nutsu suka yi zurfin ilimi, yaquluna amanna bihi, su suna cewa mun yadda da dukka abin da Allah tabaraka ta'ala ya saukar. Wannan mun sani ayatun muhkamat, wannan ummul kitab da ukhra mutashabihat da wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, duk mun yi imani. An fahimci wannan? Akwai wanda suke haɗe ayoyin maganganun guda biyu, wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilm. Amma malamai sun fi tafiya akan cewa a rabe wancan da wannan. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, ba wanda ya san hakikanin tawili fassara wanda wasu kalmomin sai Allah. Warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bi, su kuma manyan malamai da suka zurfafa sun tabbatar Allah tabaraka ta'ala ya faɗi, sun yi imani. Ashe abin da ake so, na san ma'anar abin da na karanta a Qur'ani ko ban san ma'anar abin da na karanta ba a Qur'ani, in dai yi imani. Na yadda daga Allah yake, kuma na yadda Allah tabaraka ta'ala yana nufi na da alkhairi. Na sani ko ban sani ba. Allahu akbar. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا. Duk daga Ubangiji duka. Kar mutum ya cire wani abu a cikin Alƙur'ani ce ni bai yarda da wannan ba. Yayi kamar yadda Yahuda suke yi kenan, nu'minu bi ba'd wa nakfuru bi ba'd. Mun yadda da wani abu, mu yadda da wani abu. Littafin Allah sai su tsaya suna zaɓen abin da suke so, sauran su ce ba su yadda ba. Ba ku yadda ba, Allah ne ya saukar, sai su ba su yadda ba. To musulmi shi baya yin haka. Duk gaba ɗaya mun yi imani, mun yadda daga Allah tabaraka ta'ala. Wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Ba kowa yake dogon tunani ba ya tsaya ya tsinka ya gane cewa abin da Allah ya saukar yana nufin a imani ne kuma a biyayya, sai ma'abuta hankula. Kun ga amfanin hankali kuma kenan. Shi hankali yana bin shari'a ne, ba ita shari'a ce take bin hankali ba. Wanda bai da hankali ba a ɗora mashi shari'a. Wani malami yake cewa matsayin hankali da shari'a kamar haske ne da duhu. Wanda yake cikin haske in ya rufe idon shi, kamar hankalin ke ya rufe idon shi, ba zai ga hanya ba. Wanda yake cikin duhu kuma komi buɗe idonsa da ya yi ba zai ga hanya ba. Hasken shine shari'a, duhu shine hankali. Shari'a ita ce haske. Saboda haka nan komi hankalin mutum in dai ya ce ba zai bi shari'a ba, to zai bata. An fahimci wannan? Kuma ba za ka taɓa fahimtar shari'a ba sai kana da hankali. Ashe biyun duka, shi sa Allah tabaraka ta'ala yake faɗin cewa wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Ba kowa yake gane ba sai ma'abuta hankali. Kun ga hankali yana da muhimmanci. Shi yasa a ka'idar malamai suke cewa shari'a tana kare wasu abubuwa guda biyar manya-manya. Na farko addini, na biyu rayuwa, rai, na uku hankali. Shi sa duk abin da yake sa maye aka haramta shi, domin zai gusar da hankali. In mutum hankalin shi ya gushe kuma zai da abin da ya ga dama. Wani ma bai ma san yayi ba, sai daga baya zai ta mamaki ya aka yi kaza. Shari'a tana kare nasaba, shi sa ba yadda da a yi zina ba. Shari'a tana kare dukiya, shi sa ba yadda almubazzaranci ba. Wala tubadhir tabdhira innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu li rabbih kafura. An fahimci wannan? Wanda su ne manya-manya guda biyar da ainihin shari'a take da manufar kare su. Akwai sauran manufofi da dama da shari'a take, amma ku ji hankali na ciki. Shi sa mai hankali shi ne san abin da zai yi. Mai hankali shi san abin da in yayi zai cutar da shi, so ba zai yi ba. Mai hankali shi san abin da Allah yake so ya yi don ya samu rahmar Allah. Yana da hankali kenan. Don wani komai wa'azi za a yi mashi wa'azin yanzu ne yana tashi ya bar duk abin da aka yi mai wa'azin kenan. Zai koma ya ci gaba da tsohuwar rayuwar shi. An fahimci wannan? Malamai suka ce hauka kala-kala ce, aljunun funun kala-kala ce. Wani ba wai sai yana duka mutane ya yayyaga kayan shi, ya yi buji-buji, ya yi Musamman kuma an gaya musu cewa kaza ɗin nan zai sa mutum shiga wuta ya dawwama. Misali a ce zuwa wajen bokaye, ku yi haƙuri, dole mu buga misali da wannan, na iya kai mace wuta kuma ta dawwama har abada, ba za ta taɓa fita ba. Wata za ta yi ta ji, amma da hankalinta ya tashi, ranta ya ɓaci, kawai sai ta koma wajen boka. Kaga kenan sai ka ce wannan ai ba ta da hankali. Ta san cewar halaka za ta, kuma in ta halaka kuma har abada in ta shiga wuta ba za ta fita ba, amma kuma ta je. Shaitan sai ya gaya mata a kunnenta, ai Allah gafurur rahim ne, ki je kawai kya tuba. Kamar yadda ainihin yan uwan Annabi Yusuf suke cewa, uqtulu Yusufa, ku kashe ainihin Yusuf, aw itrahu, menene Allah ke cewa, uqtulu Yusufa aw itrahu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. A ku kashe shi kawai, ko ku kai shi wata ƙasa can ku je ku jefar da shi, daga baya sai ku tuba. Kaga wannan ai rashin hankali ne, kuma rashin hankalin suka yi domin suna ƙananan yara ne. Shi sa Allah bai kama su ba, amma da suka girma suka gane abin da suka yi ba daidai ba ne, suka ce ya abana astaghfir lana dhunubana inna kunna khati'in. Ya babanmu, wallahi ka roƙa mana Allah gafara. Sun yi hankali yanzu. Amma mara hankali shine zai ce ai bari in yi kaza, ai daga baya sai in tuba. Mahaukaci ne. Duk wanda zai wannan ya tabbatar Allah baya so, haramun ne, ko ma shirka ko kafirci, amma zai ce daga baya zai tuba. Kun yi alkawari ne da mutuwa cewar sai kin gama tuba sa'an nan za ta zo ta ɗauki ranki? Ba wannan alkawarin. Kuna cikin yin wannan laifin ma ana iya ɗaukar ranku. Abu ne mai sauƙi a wajen Allah. Lokaci ne, idan ajalin mutum ya yi, ba za a jinkirta mishi ba sa'a guda. Wala yastaqdimun, ba kuma za a gaggauta kashe shi ba sa'a guda. Allah muke roƙo ya sa mu cika da imani. Hankali ana ainihin jingina masa, yana da matsayi a shari'ar musulunci. Allah tabaraka ta'ala sai yake cewa:
هو الذي أنزل عليك
Mun yi wannan rabbana aya ta gaba.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه، إن الله لا يخلف الميعاد.
To su masu hankali idan suka ga mutane suna bin hanyoyin da za su halaka, don wasu za ga da Ƙur'anin ma suke yin wasu abubuwan halaka. Dama Allah ce, fa ammal ladina amanu fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim, wa ammal ladina kafaru fa yaquluna madha arada Allahu bi hadha mathalan yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin. Da yawa mutane suna shirya ta hanyar Alƙur'ani, amma ko kun san da yawa wasu suna ɓata ta hanyar Alƙur'ani? Suna yin abubuwan da Ƙur'ani bai yarda da shi ba, suna yin surkulle, suna yin asiri, suna yin abubuwa da yawa. A ce an buɗe guri, haƙuri, an buɗe, an rubuta sunayen mutane, an yi kaza kaza, ko an rubuta a jikin ƙwai, an je an fasa shi, shikenan dan a raba auren wani da wance, an yi kaza, an yi kaza, ga su nan abubuwa da yawa, kuma za a ce ai duk Ƙur'ani. Duk sharrin shaidan ne, sharrin Iblis. Allah ya kare mu. To su masu hankali idan suka ga mutane suna biyayya irin waɗannan hanyoyin, su cewa suke, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Ya Ubangijinmu, kada ka karkatar da zukatanmu bayan ka shiryar da mu. Amin. Wa hab lana min ladunka rahma. Allah, kai mana rahama, ka ji tausayin mu. Masu hankali ke. An fahimci wannan? Masu hankali ke. Ba waɗanda za su ce, ya rabb, menene suke cewa, Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi'adhabin alim. Wa idh qalu Allahumma in kana hadha huwa al-haqq Wannan annabi ko in wannan Qur'anin da gaske daga wurinka ne, me ya kamata su ce? Allah ka shirya da mu. A sai su ce a yi masu ruwan kwaran kwatsa daga sama ko a yi masu azaba mai raɗaɗi, amma ba za su bi ba. Kaga wannan rashin hankali ne. Ka ce wa Allah, Allah inda gaske kai ka aiko wannan annabi, ba sai ku ce to Allah ka shirya da mu ba, ka sa mu gane. A sai su ce wai Allah ya musu ruwan kwaron kwatsa ba za su bi ba. Wato Allah ma ba za a bi shi ba, ballantana ɗan sakonsa. Wannan cikar rashin hankali ne. Amma masu hankali kuwa Allah tabaraka ta'ala sai ce ma kana Allah yu'adhibuhum wa anta fihim, Allah ba zai musu azaba ba matuƙar kana cikin su, kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa ma kana Allah mu'adhibuhum wa hum yastaghfirun, Allah ba zai taba mana azaba ba matuƙar muna istighfari. Ya jama'a, me yawan istighfari. Lokacin da Allah tabaraka ta'ala ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan, sai Allah ya ce masa me? Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Idan kaga taimakon Allah ya zo, an ci Makka da yaƙi, za ga mutane ƙungiya ƙungiya, jama'a jama'a suna shiga addinin Allah. Maimakon mutum ɗaya ya zo ya shiga, mutum ɗaya ya zo shiga, ƙungiya ƙungiya, gari guda za su ce sun shiga addinin Allah. To ka riƙa tasbihi, kana yabon sunan Allah, kuma kana istighfari, kana neman tuba. Domin shi Allah mai yafiya ne. Nana Aisha ta ce tun kafin haka ta faru, manzo Allah ya fara istighfari. Ku riƙa yawaita istighfari ya jama'a. Allah ya ce wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Ku riƙa yawan istighfari, Allah shi mai gafara ne. Yursilis samaa alaikum midrara, zai saukar muku da ruwa mai yawa. Wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Zai ƙara muku ‘ya'ya. Ashe waɗanda suke neman haihuwa su ta yawaita istighfari, su koma ga Allah, Allah zai ba su. Hakan nan dukiya, kuna yau neman kuɗi, ku yawaita istighfari, ku koma ga Allah. Dukiya ta Allah ce, Allah zai ba ku. An fahimci wannan? Ku riƙa yawan istighfari. To shine a nan Allah ya ce zaka suna cewa rabbana la tuzigh qulubana, Allah kada ka karkatar da zukatanmu ba'da idh hadaytana, bayan ka shirye da mu, ka yi mu musulmai. Kar ka sa mu zamanto irin waɗancan masu bin hanyoyin bata. Wa hab lana min ladunka rahma, Allah ka ba kai mana rahama, innaka antal wahhab, domin kai mai baiwa ne. Allahu akbar. Rabbana, ya Ubangijinmu, innaka jami'un nasi liyawmin la rayba fihi, kai ne mai tara mutane a yinin da babu kokwantonsa, kiyama. Yawma yajma'u Allahu rusula, ba nan ba, yawma yajma'ukum liyawmil jam' dhalika yawmut taghabun. Ranar da Allah zai tara ku taro, ranar da za a tara tun daga ɗan adam na farko, tun daga Adamu ɗin kansa har zuwa ɗan adam na ƙarshe. La ilaha illallah. Ba wanda ya san adadin mutane sai Allah, amma duk za a taru a rana ɗaya a waje ɗaya. Wannan ranar kam ita ce ranar taro, ranar taron da ba a taɓa ganin irin ta ba. Ashe Allah zai tara mu wannan ranar, babu makawa sai ta zo, ba makawa, kiyama ke. Duk mun yi imani akwai mutuwa, duk mun yi imani akwai tashi, akwai hisabi, akwai wuta, akwai aljanna. Allah ya sa mu dace. Rabbana innaka jami'un nas liyawmin la rayba fi, kai ne mai tara mutane a yinin da babu makawa, babu kokwantansa. Inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. Ku sani Allah baya san canza alƙawarinsa, bai saba alƙawari. Idan Allah ya alƙawarin ya gafarta mana, to ba zai canza alƙawari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bil munasaba yana cewa Allah yana yanta wani adadi daga cikin bayansa a kowane dare, wani hadisi ce kowane yini na Ramadana, har Tabbat yada abi lahabin wa tabba. Allah ya san ba zai gyara halin shi ba. Abu Lahab wanda ya zazzagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya jefi manzan Allah. Manzan Allah ya tara mutane yake cewa, idan na ce muku akwai abokan gaba bayan dutsen nan sun zo za su yaƙe mu, za ku yadda? Suka ce eh, ba taɓa mana ƙarya ba. Sai ce to ni manzon Allah ne zuwa gare ku, inni rasulullahi ilaikum jami'an. Kafin su ce wani abu sai Abu Lahab ya tashi ya ce, ali hadha jama'atana ya Muhammad, dalilin abin da ya sa ka tara mu kenan. Ya ɗau dutse ya jefe shi, ce tabbal laka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manzon Allah yake zagi. Sai Allah ya maida mishi martani ce tabbat yada abi lahab wa tabba. Hannun Abu Lahab ya jifa ya tabi. Shi ma Abu Lahab ko kuma sai je yana cewa wai Annabi Muhammad yana zage shi, amma fa shi ya fara, kuma manzo Allah ba shi ba, Allah ne ya maida martani. Abin nufi, Allah tabaraka ta'ala ce sai su la naran zata la za su shiga wuta ma'abuciya harshe tana kamo su. Amma har manzo Allah ya gama zaman shekara 13 a Madina bai yi imani ba Abu Lahab, don Allah ya san gaban shi, ya san ba zai imani ba. Shi sa tun a lokacin aka ce dan wuta ne, kuma haka ya mutu a kafirin shi. An fahimci wannan? So akwai waɗanda Allah tabaraka ta'ala baya musu rahama kwata-kwata, ko da za su shekara 10, 20, 30, amma ya bai rubuta su cikin waɗanda za a yi wa rahama ba. Mu nan muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya rubuta mu cikin waɗanda zai wa rahama a wannan azumi. Amin. An fahimci wannan? Idan ya rubuta mutum kuma cikin 'yan aljanna, to ko mai mutum ya yi kuma ba zai canza alƙawarin shi ba. Inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. Akan kamo waɗanda suka yi yaƙin Badar, don manzala ya ce yan Badar wanda suka yi yaƙin Badar Allah ya ce ya gafarta musu. An fahimci wannan? Sai in suka yi laifi aka zo da su, sai manzala ya ce ku sake shi, Allah ya san abin da zai yi, ce ya gafarta mishi, saboda aka sake shi. Ashe akwai waɗanda Allah ya san gaban su ba da za su yi ba, za su ɓata aikinsu. To tun a nan sai ya ce ya gafarta musu. Azumi Ramadan makaranta ce da take tarbiyyar zukatanmu. So ko da mun samu gafarar Allah bayan Ramadan, ba za mu koma tsohuwar rayuwarmu ta sabon Allah ba. Mun gyaru kenan da izinin Allah. Wannan ya nuna cewa ashe mun samu rahamar Allah a cikin watan rahama. Allah ya ba mu rahama, Allah ya mana rahama. Shi sa ayat da take sama da wannan kaɗan suke cewa rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma. Rahmar kenan. In Allah ya mana rahama kuma, ƙarshen ayat ta ƙasan wannan sai ya ce inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. Allah baya canza alƙawari. Allah kai mana rahama da mu da iyayenmu da mazajenmu da matanmu da 'ya'yanmu da 'yan uwanmu da malamanmu. Allah tabaraka ta'ala, ka tattara mu cikin rahamarka. Allah ka yafe mana kurakuranmu da laifukanmu. Iyayenmu da suka riga mu mutuwa, Allah ka gafarta musu, ka sa su aljanna. Idan tamu ta zo, ka haɗa mu da su cikin Aljannatul firdaus tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Masu hankali ke. Sai Allah yake cewa kuma
إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار.
Na'am. Allah ce innal ladina kafaru, kun ga kafirai, duk wanda ya butulce ya ce shi ba zai bi Allah ba, zai bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ba, lan tughni anhum amwaluhum, dukiyoyinsu ba za su amfane su ba. A bribing Allah ba, a ba Allah cin hanci ba, a bribing mala'iku ba, a ba mala'iku cin hanci. Waɗanda suke cewa za su riƙa kai almajiransu, muridansu aljanna, domin za su tashi da riga mai aljihu dubu kaza, za su riƙa sa almajirai dubu kaza a kowane aljihu, suna kai su aljanna suna dawowa, ɓata lokaci.
An gane ko? Wala in rudidtu ila rabbi la ajidanna khayran minha munqalaba. In ma akwai kiyama, har kafiri yake cewa wannan dukiyar da ka gani, to zan samu fiye da haka ranar kiyama, in ma akwai kiyama. Kaga kafiri kenan, tunda yana musun kiyama. Alladhi jama'a malan wa addada yahsabu anna malahu akhlada. Wanda zai tara kuɗi yana ta lissafi, shi bai aiki alkhairi ba, bai ciyar ba. Jama'a, kuna tara dukiya ba ku aiki alkhairi, to bala'i ce gare ku, ta zama bala'i. Alladhi jama'a malan wa addada, sunan zaka suna tara kuɗi suna lissafin dukiyar. A yanzu na samu miliyan guda, ai ni ma na zama miloniya. A yanzu ya kai miliyan, na shiga miloniya. Sai a tara kawaye ko abokani a yi party, saboda yanzu na shiga billionaires club. Yanzu trillionaire ake kirgawa, trillions. Yanzu trillion ɗina 100, 100 trillion. Saboda haka nan ai duk inda ake da wani abu a duniya, inda kuɗi zai sai abu a duniya, zan iya zuwa na saya. Ni ma yanzu na shiga cikin ƙungiyar mawadata, kuma magani ko ina ake neman shi, ba ma sai na je ba, shi zai zo da kanshi. Saboda haka nan ba maganar ciwo, ba maganar mutuwa. Yahsabu anna malahu akhladahu. Kalla la yunbadhanna fil hutama wa ma adraka mal hutama. Ashe dan mutum yana da kuɗi, kar ya jin fa cewa ya gagari kowa, har Allah ma ya gagari Allah. Kuma ɗabi'ar dukiya ce, takan sa izza, takan sa girman kai. To wannan karatun yana nufin ya ƙanƙantar da kanmu, mu zamanto muna da tawalu. Dan ina da shi, na san cewar Allah ne ya bani, kuma ya bani don taimaki wasu ne. Ita dukiya ana ba ku ne don ku taimaki wasu. Wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi. Da aka ba ku rukunta, ashe ruko Allah ya ba mu. Idan ba mu ciyar da dukiyar ta hanyar da Allah yake so ba, zai iya karbewa. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. In kuka ki, Allah zai canza wasu ba irin ku, kuma za su zama irin ku. Sai a karɓe dukiyar a ba wasu, su kuma su riƙe ta da haƙƙinta, su ciyar da mabukata, su ciyar da dangi, su ciyar da Allah ya zaɓe ki a cikin ƴan uwanki ya baki, ba wai don baya son ƴan uwanki ba ne, a'a, don ki taimaka wa ƴan uwanki ki samu lada. Ya zamanto ladarki ta hanyar taimakon ƴan uwanki ko iyayenki ko maƙwabtanki ko abokanan arziki. Wannan ita ce amfanin dukiya ba, dukiya kenan. Amma idan mutum ya kankame kam kam kam, daga ke sai 'ya'yanki, ramin kura ke, daga ke sai 'ya'yanki, to dukiya yanzu ta zama bala'i, domin hisabinta za a yi wa kowa. Ya ka samu kwandala kwandala, ya ka kashe kwandala kwandala. Sai ku tattali amsar da za ku baiwa Allah Tabaraka wa ta'ala. Wanda ya samu ta hanyar halal ya tsira ta nan, sai a tambaye shi to ya ya kashe? In ta hanyar halal ne, to shi ya kuɓuta. Wanda ya samu ta hanyar halal, in ya kashe ta hanyar haram, bai tsira ba. To ina ga wanda ma ya samu ta hanyar haram, ko da ya yi aikin alkhairi, Allah baya so. Inna Allah tabaraka wa ta'ala tayyibun wa la yaqbalu illa tayyiban. Allah tabaraka wa ta'ala tsarkakakken sarki ne, baya karɓar wani aiki sai mai tsarki. To kan mutum ya sata yana tunanin ai zan tura kawaye na umara, ai zan tura kaza kaza. Ba ruwan Allah da wannan. Asali din haram ne, to reshen ma haram. Ba kamar yadda Turawa ne suke cewa wai the ends justifies the means. Wai ƙarshen shine zai ba da fassarar amsar farkon. Idan ƙarshen ya yi kyau, to ko ma ya aka yi aka samu farkon da ya ba komi kawai. Mu a musulunci ba haka ba ne, ba haka ba ne. Dole ne ya zamanto means ɗin halal ne, haka nan ends halal. Halal source, halal ends. Ya aka kashe, dole ya zama halal. Ya aka samu halal, ya aka kashe halal, shine musulunci. Amma idan an samo ta hanyar haram, wallahi azim, komi aikin alherin da aka yi, Allah baya so.
Je aikin hajji ana labbaik Allahumma labbaik, Allah sai ce la labbaik wa la sa'daik. Ku nemi dukiya ta hanyar halal kuma ku kashe ta ta hanyar halal. Amma idan kun samu dukiya ta hanyar haram, to ko kun yi aikin alheri Allah baya so. Allah ka ba mu ikon neman halal kuma mu kashe ta hanyar halal. Allah tabaraka ta'ala ce dukiya ba za ta amfane su ba, ba za su yi alfahari da dukiya su ai muna da dukiya saboda haka ba mu da matsala ko an tashi kiyama, wala in rudditu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba. Hakan nan Allah ce wala auladuhum, hakan nan yaya. Karkashe ai lahuta yadda malam walad, an bani dukiya bani yaya, saboda haka nan menene wani musamman kawai za ga yana alfahari da yawan yaya, saboda mutum yana da yaya da yawa zai zuba su a gona, za su je su yi noma, an fi kawo amfanin gona mai yawa gida, so sai ga ya fi kowa wadata. So yawan yaya musamman a da ana jingina shi da yawan wadata. An fahimci wannan? Yawan yaya yawan wadata, saboda suna sana'a. In kasuwa ce za a baza 'ya'yan, mutum yana da 'ya'ya 20, 30, zai tura su kasuwa, ko dako suka yi za su zo da wani abu gida. An fahimci wannan? A birane ne za ka ba da sana'o'i, sai dai makaranta, in yi makaranta yana jiran aiki, in bai samu aiki ba yanzu dai kana ɗawainiya da shi kana wahala. Wani ma za ga auren fari yin mashi ake yi, duk wahala kai ta wahala da yaro. A yanzu ne za ga mu a birane ba ma alfahari da yawan yaya, amma wasu sun fi gane ma ƙarancin haihuwa. Shi sa za ga kuna da programs iri-iri a menene asibitocin gwamnati na ya za a yi a daƙile yawan haihuwa. Amma a ƙauye su ina ka ce mace ta daina haihuwa, ai kamar ka cuce ta ne. Suna alfahari da yawan 'ya'yan. An fahimci wannan? To ko a nan ma wanda suke da wadata, wanda za su iya ɗaukar nauyin 'ya'yan ba tare da sun girgiza ba, su ma kansu suna alfahari da yawan 'ya'ya. Za ga mutum yana cewa ina da 'ya'yana su 10, takwas graduates, biyu su ne suke jami'a. Akwai wanda yake gaya maka yana alfahari cewa duk 'ya'yan shi graduates. Waɗansu za ka ga suna cewa ina da 'yan sanda a cikin 'ya'yana, ina da sojoji a cikin 'ya'yana, ina da DSS, ina da kwamishinoni, ina da gwamnoni, ina da wasu matan, ‘ya'yana mata suna auren gwamnoni ko suna auren kwamishinoni ko yana alfahari da yawan ‘ya'yan. Me yasa? Saboda Allah ya rufa mashi asiri. An haifa mashi ‘ya'ya amma zai iya kai su makaranta duka, abincinsu, suturarsu ba matsala ba ce. Akwai waɗanda suke da irin wannan rufin asirin a birane. Zai iya auren mata huɗu, kai in ana yin fiye da huɗu ma zai iya aure, yana da halin da zai iya. Kuma kowace da za ta haifi ‘ya'ya goma goma, bai da goge zama, kuma za ga ya cika gidan shi da ‘ya'yan ‘yan uwa, ‘ya'yan ‘yan uwa, kai har ‘ya'yan abokani waɗanda suka yi makaranta tare, waɗanda Allah bai ba su rufin asiri irin nashi ba, zai kwaso ‘ya'yansu ya kawo gidan shi ya sa su makaranta. In ana sha'ani ko kuma ana sallah, sai ka ce gidan shi kamar shi kaɗai ne ke da ‘ya'ya. Wancan ta zo daga gidan aure da ‘ya'yanta, wancan ta zo daga gidan aure, shi ma wancan ya zo daga nashi gidan ya ɗauko matan shi da ‘ya'yan shi, sai a cika gidan. Kuma ya ci da su abinci, yana jin daɗi, yana alfahari, yana kai komo a cikinsu. Jikoki sun cika gida, yana ta jin daɗi. Akwai waɗannan Allah ya rufa musu asiri. To kun ga yana jin daɗi, yana alfahari da yawan ‘ya'ya. Akwai wanda ya ce mun, malam yayi an haifa wata ‘yata ta haifi tagwaye, wayannan ‘ya'yan biyu su ne cikon jikoki na 30. Insha Allah. Jikokin shi 30, yana alfahari, yana jin daɗi, yana faɗi. Amma ka ji mutum yana cewa matata ɗaya, ‘ya'yana uku ko biyu, talaka ne, wallahi talaka ne. Ban ganin shi da katuwar mota da gaban gida, talaka ne. Matar shi ɗaya, ‘ya'yan shi biyu ko uku, su kenan. Shi baya son ya yawan ‘ya'ya, bai son kwatsam a cika mai gida ɗin, wallahi talaka ne. Innal ladina kafaru lan tughni anhum.
Wala auladuhum min Allah shay'a. Allah ya ce kun ga kafirai, dukiyarsu da 'ya'yansu da suke alfahari da su ba za su amfanar da su a wajen Allah da komai ba. Ba ruwan Allah da wannan. Me Allah yake nema? Aikinka da kuma zuciyarka a lokacin da kai aiki. Shin ka bi annabin da aka aiko ma? A lokacin da kake biyayyar annabin nan, ya kuma zuciyarka take? Abin da Allah yake dubawa kenan. Sai Allah ya ce wa ulaika hum waqudun nar. Wayancan kafiran su ne fa garwashin wuta, ɗan wuta ke. Allah raba mu da wuta. Allah sa mu cika da imani. Ina ga za mu tsaya nan aya 10 ke, sai mu tashi kadabi ali fir'auna a darasi na gaba. Idan akwai tambaya ana iya yi, babu kuma dan kalma ɗaya ko biyu sai mu tashi. Ba a rubuta tambaya ba. Muna barar addu'a saboda ‘yan uwan Alhaji Uba mutum biyu Allah tabaraka ta'ala ya musu rasuwa. Alhaji Uba shine chairman da yake barin gado na Muslim Community na College of Nursing Kaduna. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya ji kansu da rahama. Allah tabaraka ta'ala ya gafarta musu, ya sa inda za su je ya fi nan inda suka bari. Allah ya haɗa su da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin Aljannatul Firdaus. Allah ya kyautata mu kuma bayan tasu. Muna roƙon Allah ya ɗayyaba zuriyar da suka bari baya. Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Mu kuma Allah ya ba mu haƙurin rashi. Don abin ya taɓa kowa. Allah ya ba mu haƙurin rashi. Ya ba mu haƙurin rashi. Wannan kenan. A gurguje, a taƙaice, abin da nake son yi bayani shine idan mutum yana azumi, shari'ar musulunci tana nuna cewa kar ya yi abubuwan da za su ɓata azumi, ba cin abinci kawai ba, ko shan abin sha, ko kusantar iyali, ba su kaɗai ne suke ɓata azumi ba. Idan mutum ya yi ƙarya, ya ɓata azuminsa. Duk da wasu malamai suka ce ya ɓata ladar azumi, ba wai azumin ne ya karye ba a ce sai ya sake, amma ya zub da ladar azumi. So mu kiyaye ƙarya, zage-zage, gulma, dambace-dambace na ɓata ladar azumi. Manzo Allah yana cewa azumi ba kawai a daina ci ko a sha ba ne, azumi ma ya haɗa da kiyaye harshe. Idan da wani ko wata za ta zage ki ko ta yi faɗa da ke, ki riƙa gaya mata, "Ni fa mai azumi ce, ni mai azumi ce. Inni sa'imun, inni sa'imun." Manzo Allah ya ce, "Man lam yada qawla zur wal amala bihi," wanda duk bai daina ƙirƙirar ƙarya yana yaɗa ta ba, ko kuma ya aiki da ƙaryar wani ne zai ƙirƙiro, falaysa lillahi hajatun, Allah bai da buƙata fi an yada ta'amahu wa sharabahu, mutum ya daina ci ko ya daina sha, Allah baya so. So kun ga ƙarya ba ta da kyau, gulma ba ta da kyau, yi da mutane, mutum yana azumi kuma yana gulma. To wannan yana ɓata ladan azumi. An fahimci wannan? Kalle-kallen fitsara da batsa, fina-finai da waye-waye ana ta raye-rayen nan. Ku daina. Azumi ake yi ba. Kar mutum ya sha wahalar banza fa. Manzo Allah ya ce, "Rubba sa'imin laysa lahu fi siyami min siyamihi illa al-ju' wal 'atash." Da yawa daga cikin masu azumi ba su da ladar komai a azumin su sai yunwa ta banza da kishirwa ta banza. Ai ba za ki so a ce kin sha yunwar banza ba. Waɗannan fina-finan da kuke kallo na batsa, na raye-rayen shegantaka da kaza kaza kaza, suna ɓata ladar azumi ya jama'a. Mu ji tsoron Allah mu daina. Mu ji tsoron Allah mu daina. Abin da ake so mu rinka karanta Qur'ani. Wannan shahrul Qur'ani, shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an. Watan Ramadan da aka saukar da Al-Qur'ani. Saboda watan Ayoyi wanda suke wadihat, a fili ƙarara, kowa ya san su, su ne ma suka fi yawa a Qur'ani. Amma akwai kaɗan waɗanda suna da ɗan rikitarwa, don wani ɓangare ya yi kama da wani ɓangare, wani ɓangare ya yi kama, wani hukunci ya yi kama da wani hukunci, haka ne. To sai Allah ya ce waɗanda su suna da ciwo, cuta a zuciyarsu, suna ƙoƙarin bin gefe-gefe don su haddasar da fitina. An fahimci wannan? Sai na buga misali da dama, kamar misali, wa amma alladhina kafaru fa yaquluna madha arada Allah bi hadha mathala, Allah ce yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathira. Shi Qur'ani mutane da yawa suna shiriya ta hanyar shi, amma kuma akwai wanda suke bata ta hanyar shi. Saboda me? Suna bin hanyoyin da za su bata. Sai na ba da misali kuma na ce kamar yadda waɗanda ba musulmai ba sukan shiga ƙauyuka sai su riƙa rikita ƙwaƙwalen musulmai wanda ba su yi karatu ba, su riƙa cewa ai ƙur'anin ku ya ce zai ma waɗanda suke sallah azaba, sai su kawo fawailul lil musallin, sai su tsaya nan su shiru. Amma akwai ayat ta gaba, Allah ya ce alladhina hum fi salatihim sahun, wanda suke wasa da sallah, ba za ta yi sallah ba sai ta ga dama, ta ce tana kallo, ai kar kallon ne ya wuce ta. ‘Yan maza kuma su ce suna kallon ƙwallo, su ba sa son su tashi kar a ci Najeriya ko kaza, su ji sun rikice a sallah.
Da yamma yana nan a site.
Duk sharrin shaiɗan ne.
Insha Allah.
An fahimci wannan? So amma Allah cewa ya fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Su sai su raba, su ki kawo alladhina hum an salatihim sahun, sai ce fawailul lil musallin. Su kuma mutanen ƙauye sai su rikice, sai su ce a cikin Qur'ani, sai su ce gashi wannan ba Qur'ani ba ne, eh to ga wurin, ga wurin. Daga nan sai gan ba isa ba sai su ridda. To wannan neman fitina, ibtiga al-fitna wa ibtiga ta'wil, suna neman fitina su sa mutane su yi ridda su bar addinin Allah. An fahimci wannan? Abin da ya sa muka buga misali kenan, amma ba wai mun ce idan mutum yana sallah za a yi mishi azaba ba, subhanallah. Waɗanda suke wasa da sallah, wasa da sallah ya haɗa akan kamar yadda manzo Allah yake fassara, mutum ne ba zai azahar ba sai ya ga dama, ko kuma sai la'asar, ba zai la'asar ba sai magariba, ba zai magariba ba sai isha'i, ba zai isha'i ba sai ya ga dama. Akwai, kun san a yanzu akwai wanda suke haɗa azahar, la'asar, magariba, isha'i, kamar ƙarfe 8 ko 9 in ya zo zai kwanta bacci. Kaga wannan ai wasa yake da sallah. In Allah ya mashi azaba yayi daidai.